Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Typhoid, malaria, typhoid, malaria, shawara kenan. Duk wanda yake da wannan matsalar sai ya saurara. Wallahi ina rantse muku da Allah, Allah shine shaida. Ko jiya, tsakanin jiya da yau, wallahi sai da aka kira ni akan wannan taimakon da zan faɗa muku, aka yi mana addu'o'i. Kuma shi wanda aka ba taimakon shi ma ya haɗa, sai ya gaya ma wani, shi ma wancan da aka gaya mawa ya haɗa kuma ya samu sauƙi, ya samu waraka. Abin da muke so kenan, ku haɗa ku gaya ma 'yan uwanku domin a samu waraka. Ladan nan fa neman su muke, muna da zunubai da yawa, to mu riƙa yin aikin lada ta yadda Allah zai taimake mu mu samu mu je lahiran nan ko da ya muna da ɗan wani abu wanda ƙilan Allah ya taimake mu mu tsira. Typhoid ko ya kai hanji ya kumbura, typhoid ko ya kai hanji, yani ya kai wani yanayin da za a ce sai an yi aiki ko sai an yi wace tsiya, typhoid ko ya kwantar da mutum a asibiti, yana kwance a gadon asibiti, da Allah ya ɗauko shi a dawo da shi gida, a zo a yi wannan haɗin da za mu faɗa, a bashi tsawon sati 2, in Allah da za a yi mana addu'a. Haɗi ne mai sauƙi kuma ga yanan bishiya ce ko ina akwai ta daidai gwargwado. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da ke kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kamar yadda na ce, shine maganin typhoid ingantacce insha Allahu in dai aka gwada. Wata itaciya ce tana nan wadda ake kira cediya. Na sha ba da wannan taimakon, sai dai a ta maimaitawa. Ina jin daɗin mutum ya kira ni ya ce ya yi magani ya samu sauƙi, ya yi magani ciwo ya tafi. Cediya, itaciyar cediya, mu dai haka muka santa, kullum ina maimaitawa, wajen Katsina, Kaduna, Kano haka ake kiranta. Idan yadda za a yi ka gane ta sosai, ita ce bishiya wadda ake yawan shuka ta a gindin gida ko a cikin gida ko haka dai inuwar da ake zama a ƙauyuka, a 'yan yara inda ake ɗan zama ana hutawa, za ka ganta cediya ana shuka ta, ganyenta bai kai na mangwaro ba. Ita ce itaciyar cediya. Tana yin wasu zare-zare a jikinta, wani zare-zare za ka ga yana binta, wanda har ana yin wani amfani da wannan zaren, shi ma wata falalar ce ita ma wannan mai zaman kanta. To ita ce ɗiyan nan, wannan ganyen shine ake amfani da shi a ɓangaren abin da ya shafi maganin typhoid. Ya za a haɗa maganin kuma ya za a yi amfani da shi wajen sha? Shine za a samu ganyen cediya ƙwara bakwai, ƙwara bakwai, ganyen cediya ƙwara bakwai. Idan aka zo za a wanke shi da gishiri. Abin da yasa ake wanke ganye da gishiri shine akwai wasu cututtuka da virus da wasu abubuwa da suke mammaƙalewa a jikin ganye, wanda gishiri idan aka sa shi cikin ƙanƙanin lokaci, cikin seconds, zai fitar da duk wani cuta da wani datti da yake jikin ganye. Shi yasa wasu in suka siyo latas, suka siyo kabeji, ba za su taɓa ci ma haka ba, komai wanke wanda suka yi sai sun barbaɗa gishiri. Ni ma ina ɗaya daga cikin haka. Idan na siyo latas a gidana ba na ci sai an wanke min shi da gishiri. So wannan shi ne yasa ake cewa a wanke ganye da gishiri. Idan aka wanke shi aka ɗauraye shi, sai a zuba shi a cikin tukunya. Idan aka zuba shi a cikin tukunya, za a samu ruwa lita 2, shine fiya wata guda huɗu, fiya wata guda huɗu ko guda biyar, ya danganta ga yanayin girman ruwan. In ƙanana ne za a sa fiya wata guda biyar, idan kuma manya ne za a sa guda huɗu. Sai a zuba su a cikin wannan ruwa, sai a samu jar kanwa ƴar kaɗan, kamar yadda kuka ga ina kama hannuna haka, ƴar kaɗan, sai a ɓalla, sai a wurga a cikin wannan ruwa da kuma ganyen cediya, sai a dafa shi. Aƙalla shi ne ya yi minti 25 yana dahuwa. To in ya kai minti 25 ya dahu. To haka za a yi, sai a sauke shi, sai a tace ko kuma a cire ganyen. Wannan ruwan sai a bar shi ya huce.
Sai a samu mazubi, a galan ne, a roba ne, a kwano ne, a tasa ne, a kwanon sha ne, a ƙoƙo ne, ko a ina ne, sai a zuba wannan sai ya huce, sai ya huce, sannan sai a zuba shi a inda za a zuba shi. Mutum na gaya muku na ce in Allah da ko a asibiti yake, a ɗauko shi a zo a ci gaba da wannan a bashi a ga ikon Allah. Da safe yana karyawa za a ɗibi ƙaramin kofi a bashi ya sha. Da rana idan aka ci abinci za a ɗibi ƙaramin kofi a bashi ya sha. Da daddare kafin a kwanta bayan an ci abinci za a ɗibi ƙaramin kofi a bashi ya sha. Haka za a ci gaba da shan wannan ruwa har sai ya ƙare. In Allah ya yarda ba zai wuce kwana 3 ba ya ƙare. Sai a ƙara ɗebo ganyen ceɗiya guda 7 a ƙara wanke shi, haka za a ci gaba da yi masa. Sun ce insha Allahu rabbi duk inda ya sha galan 2, wato dafawa sau 4 kenan. Sau 4 ana dafawa yana shanyewa. In Allah ya yarda za a ga yadda typhoid ɗin zai bar jikin shi kuma za a ga tasirin haka. Muna fatar kuma idan kuka je yanzu bacin kun gwada, da Allah ku ƙara gaya ma al'umma annabi su ma su gwada. Wannan shine babbar ribar da nake faɗa kullum ta sa data a wayarka ka kalli abubuwan da za su amfane ka, ka amfanar ma al'umma. Ba wai kallo ba na ba gaira ba dalili, kallo na shirme. Ka kalli abin da ka san ka sa kuɗinka kuma kuɗinka ba su tafi a banza ba, sun tafi a aikin alkhairi. Muna fatan za a gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.